صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن اقتفى أثرهم إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بياك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai a yadda ya haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka, masallaci na rahma. Allah ya ba mu rahma. A yau muna 13 ga watan Rabi'in al-awwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447 daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 5 ga watan 9 shekara ta 2025 miladiya. Ƙarƙashin gudanarwan manya-manyan cibiyoyi guda biyu, cibiya ta farko Ahlul Khair Cooperative Society, in ban kuskure ba, wanda suke haɗe da haɗin gwiwar Annadu Thaqafi Al'arabi, wanda muka marabci wannan gari mai tarin albarka na Bauchi ba don komai ba sai don gabatar da daura ƙarƙashin ilimin tafsiri da kuma mustalahul hadith. Don haka ‘yan uwa suka ga yana da kyau a ce mun ribaci wannan damarmaki mu gabatar da wasu lakcoci waɗanda za su zo a jerin kwano. Wannan ita ce ta farko da izinin Allah. Wannan masallaci, kamar yadda ɗan uwana abokina Malam Bukhari Mu'ad ya gabatar, shakka babu ba baƙona ba ne, wannan kusan in ce shine karo na na biyu a halartar wannan masallaci. Allah muke roƙo ya sa mu ji daidai, mai aiki da daidai, ya sa mu wange lafiya. Malam ya ce za mu tattauna dangane da haƙiƙanin san Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ikon Allah, kusan wannan maudu'in ya faɗo ne ƙarƙashin shawarar ɗan uwa Malam Isa Ibrahim As-Salafi, wanda muka taho tare da shi, tare da Malam Abdulrahman, muka taho tare daga ainihin wato garin Kano. Muna tattaunawa akan me ya kamata mu tattauna. To sai suka yi mun tsinkaye akan mi magana mana akan yaya zaka so Annabi sallallahu alaihi wasallam, menene haƙiƙanin soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To bayan sun faɗa haka, na ɗan yi shiru. Shirin da nai sai na ga maudu'in ya dace da wasu abubuwa guda uku. Abu na farko, inda aka ce za mu gabatar da wannan lakca ɗin, sai aka ce sunan masallacin Masjidun Rahma. Sannan aka ce mai masallacin shine babban shehin malami a Shehu Doktor Ibrahim Disina. Ka san shi kuma da alaƙarsa da Sunna TV. To idan aka ce Sunna TV kuma aka ce Masjidun Rahma, sannan waɗanda suka haɗa wannan tattaunawa ta daura da lakca ɗin, Ahlul Khair Cooperative Society da Annadi Thaqafi Arabi, dukkanin abin in ka koma ka koma aiki ne na alheri da wanda yake rahma tana ta'allake da wani bawan Allah wanda ya fi kowa rahma. Sannan na biyu, domin ba da kariya ga sunnar wannan bawan Allah. Na uku, wannan aikin wannan ƙungiyoyi guda biyu bai gaza koyarwar wannan bawan Allah ba. To na ga ya dace mu tunatar da kanmu haƙiƙanin soyayyar ga wannan bawan Allah, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To wannan ta sa na ga to lalle carab na carabke wannan maudu'in, ya kamata mu tattauna shi ƙwarai da gaske. Allah muke roƙo ya ganar da mu daidai, ya sa mu faɗi daidai, ya daidaitar da harshen mu cikin faɗin daidai, ya kuskurantar da shi cikin faɗin kuskure. Innahu waliyu dhalik wal qadiru alai. Ƴan uwa, wane ne wannan bawan Allah? Wannan bawan Allah bawa ne da duk duniya babu wani bawa wanda Allah Maɗaukakin sarki ya so, ya girmama, ya fifita. Babu wata mahaifiya da ta yi haihuwa irin kamar wannan bawan Allah.
Bawa ne wanda furicinsa alheri ne, bawa ne wanda duk abin da ya faɗa in dai shari'a ne babu son zuciya, kai ko da ba shari'a ba ne, duk abin da ya faɗa baya kure, sallallahu alaihi wasallam. Bawa ne wanda an katange shi ta ko'ina, bawa ne wanda harshensa an yi protecting ɗinsa, ganinsa an tsare shi, zuciyarsa an tsarkake ta, sallallahu alaihi wasallam. Bawa ne wanda yana gani ta gaba, yana gani ta baya. Bawa ne wanda hatta waɗanda suke daskararrun abubuwa tun gabanin a aiko shi su ne masa gaisuwa irin yadda ya dace da su. Bawa ne wanda maƙiyinsa ya yarda da cewa shi mai amana ne. Bawa ne wanda maƙiyinsa ya yarda ya bashi dukiyarsa kuma yana yaƙarsa. Bawa ne wanda kana yaƙinsa shi kuma yana kiranka zuwa ga daidai. Bawa ne wanda kuna nema ku kashe shi, shi kuma yana nema ya rayar da ku. Bawa ne wanda kuna nema ku kore shi, yana nema ya gina muku ƙasa. Bawa ne wanda kuna neman gazawarsa, yana neman ɗaukakar ku. Bawa ne wanda kuna neman ku kashe shi, yana neman ku rayu. Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idan muna magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, zuciya ba za ta gaji da shauƙi da jin waye Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Kowa yana cewa yana son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am, saboda maƙiyi da kafiri da munafiki da dukkanin wani nau'i na cikin mutane, wallahi ya san kima da daraja da martaba ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka faɗa, tun gabanin a aiko shi, shi kararre ne daga dukkanin wasu aibuka da bai dace ga kamilin mutum ya aikata ba. Allah ya kiyaye shi, Allah ya katange shi, Allah ya tsare shi, Allah ya zaɓe shi daga cikin zaɓaɓɓu. Allah Maɗaukakin sarki yana yin halitta kuma yana zaɓi. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Dan haka Allah ya halicci duniya. A halittar duniya da yayi, ya zaɓi watanni guda 12 su zama su ne ƙirgen musulunci. Inna iddata shuhur inda Allah 12 shahran fi kitabillah. Daga cikin waɗannan 12n, minha arba'atun hurum, zaɓi ne na Allah Maɗaukakin sarki. Daga cikin ainihin wato ranaku, Allah ya zaɓi ranaku na idi, idin ƙaramar sallah da muke faɗi da kuma babba, su zamo mafiya tsada da darajar idika na musulmi. Sannan aka zaɓi ranar Juma'a ta zama rana mai daraja. Sannan aka zaɓi wata sa'a, wani lokaci a cikin Juma'a ya zama mai daraja da girma a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Wannan a ranaku kenan. Sannan aka zo aka yi zaɓi cikin mutane. Allah Maɗaukakin sarki ya halicci mutane, ya halicci aljanu, ya halicci mala'iku. A cikin waɗannan cikin mutane, Allah ya zaɓi manzanni da annabawa. A cikin manzanni da annabawa, Allah ya zaɓi guda 25. A cikin 25 wanda aka mentioning ɗinsu, aka ambace su cikin Alƙur'ani, aka zaɓi guda biyar a matsayin masu girma, ulul azmi minar rusuli. A cikin biyar ɗin ma aka zaɓo biyu, aka keɓance su da hulla. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalilan. Ibrahimu Khalilullahi ne, amma hullar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gaba take da hullar kowa sallallahu alaihi wasallam. Dan haka ya riga da ya riƙe Allah a matsayin badaɗai, kuma Allah ya riƙe shi. Don haka ya ce, law kuntu muttakhidan khalilan lattakhadtu Ababakrin khalila. Da zan riƙi wani na masa soyayya irin ta badaɗantaka, na riƙe shi a matsayin badaɗai, da Annabi ya riƙe Abubakar. Amma ba a yi wa wani irin wannan soyayya sai mutum, sai abu guda ɗaya, kuma ya yi wa Allah ita, kuma Allah ya yi masa, ba zai yi sofa ne da shi a cikin wannan hulla ɗin ba. Ina fatan fahimta. A cikin biyun aka fifita ɗaya, ɗayan shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Babu abin mamaki, saboda girman wannan bawan Allah, sunansa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin sunan Allah Mahmud aka tsago sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa dhanna al-ilahu isma an-nabiyyi ila ismihi idha qala fil khams al-mu'adhdhin ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi li yujillahu fadul arshi mahmudun wa hadha Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya tsago sunan Annabi Muhammadu daga Mahmud. Ma'abocin al'arshi shine Mahmud, wa hadha Muhammadu, Annabi kuma Muhammadu shayabo shalele sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka faɗa, duk abin da zai faɗi, ma yantiqu anil hawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa, izuwa ƙarshe. Allah madaukakin sarki ya katange shi. Ma kadhaba al fuadu ma ra'a ma zaqa al basar, sannan wa innaka la'ala khuluqin azim sallallahu alaihi wasallam. To wanda ya haɗa waɗannan darajoji manya da girman matsayi sallallahu alaihi wasallam, lalle ya cancanci a so shi, ya cancanci a yabe shi, ya cancanci a kiyaye masa martabarsa, ya cancanci a gaya wa duniya wane ne shi, domin duniya ta san girman darajarsa, domin duniya ta yi koyi da abin da aka aiko shi. Tunda wallahi a cikin wannan al'ummar babu ya shi, a al'umman da suka gabata babu ya shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya raɓe shi ɗaukaka da girma yake yi. Al'ummarsa ta raɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta zama al'ummar da tafi kowa. Kuntum khaira umma, ai antum, ku al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ku ne mafi alherin dukkanin wata al'umma. Ukhrijat linnas, wanda aka fitar da ita ga mutane. Sai Allah ya siffanta ta da cewa ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah walau amana Ahlul kitabi lakana khayran lahum minhumul mu'minun wa aktharuhumul fasiqun. Ku ne mafiya alherin mutane da aka fitar da ku, aka fitar da su a cikin mutane. Kuntum khaira umma, mafiya alherin al'umma wanda aka fitar da su a cikin mutane. Kuna umarni da kyakkyawa, kuna hani da mummuna, zuwa ƙarshen siffofi. Don haka al'ummar Annabi ta fi kowace al'umma matsayi da daraja saboda girman annabinta. Don haka littafin da aka ba wa wannan al'umma ya zama ya fi kowane littafi girma da daraja da matsayi da falala a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Alƙur'ani kenan, ya fi Zabura, ya fi Injila, ya fi Attaura, ya fi suhuf. Dukkanin wani abin karatu ƙasa yake da Alƙur'ani mai girma. Don haka dukkanin wani makarancin Alƙur'ani, saboda ya raɓa al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya raɓi zancen Allah, to kai ma babu ya kai. Dukkanin wani mai karanta theory, dukkanin wani mai karanta wani novels ko prose da yake karantawa, to babu ya wanda ya zo yana karanta Alkur'ani mai girma. In ka ji wane ya fi ka, kai ka so. In ka ji wane ya fi ka, kai ƙasa da kanka. Amma wallahi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana darashta masu Alkur'ani mai girma, yana fifita su, yana girmama su ƙwarai da gaske. Dan me yasa ba za ka fifita kanka ba? Dan me yasa ba za ka girmama kanka ba? Ula'ika ahlullah, ma'abota ainihin wato Allah Maɗaukakin sarki, mutanen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka sa muna daga cikinsu. Wannan Alƙur'ani ya zamo ya fi kowanne saboda raɓarsa da al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma kasantuwarsa shi ɗin zance ne na Allah Maɗaukakin sarki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya wa al'umma gabaki ɗaya menene addinin su. Wallahi al'azim bai bar komai ba sai da ya bayani dalla dalla, daki daki, ya fayyace komai. Ba abinsa bashi, ba a jira sai wani ya zo ya baka abin da shi bai koyar da kai ba. Yin hakan tuhumar Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Yin hakan kana cewa bai isa ba. Yin hakan kana jin akwai wani wanda ya fi na Annabi. Wayya wanda zai ce shi komai nasa Annabi, da kuma wanda zai ce a'a sai ya yi wa Annabi kishiya, wai hal ya sauya ni matsala? Shin za su yi daidai? Ya za a dinga rena wasu mabiya wayo da hankali? Ni na ce firici na yaya Annabi ya furta, tafiyata yaya Annabi yayi, zamana yaya Annabi yayi, kwanciyata yaya Annabi yayi, tsugunnona yaya Annabi yayi ya koyar. Komai nawa, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la. Komai sai na ga stamfi da ɗofa ne me Annabi ya koyar. Wani kuma ya ce a'a, akwai tsani gabanin annabin sai nashi. Dan Allah, wane ne mai so, wane ne mai ƙi? Yau in ka ce shi kaɗai na yadda, kai kuma ka ce a'a, ga wani abu tsani, wane ne ya fi daidai? Fa anna tusrafun, fa anna tufakun. Da haka lokacin wato Dodorudo ya ƙare, ilimi ya zo, ja alhaq wa zahaqa albatil innal batila kana zahuqan. Gaskiya ta bayyana, babu sauran rufa ido da aka yi wa 'yan baya, yau ilimi ya bayyana. Inda gasken kana son sa, law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Da a ce da gasken gaske kana son sa, la ata'tahu, to lalle da kai masa da'a, saboda innal muhibba, dukkanin wanda yake son wani, to yana wanda yake so da'a da biyayya. Wannan ta ba mu damar shiga gundarin maudu'in wannan, duk muqaddima ce, gabatarwa. To idan mun san wannan bawan Allah da wannan matsayi da girman daraja da Allah ta bashi, kaifa tuhibbun nabi sallallahu alaihi wasallam? Yaya zaka so annabi sallallahu alaihi wasallam? Tambaya ce, maji amsar. Wajen amsa wannan tambayar akwai manazarta biyu ko makaranta biyu. Akwai waɗanda suke ganin yadda za mu so annabi sallallahu alaihi wasallam shine mu jagorantar da hankalinmu, mu jagorantar da atifarmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai zaka ji kana son sa. Annabi sallallahu alaihi wasallam hankalinka ke baka jagoranci ka so shi, da kuma atifarka ita za ta hukunta maka wajen son annabi sallallahu alaihi wasallam. To dukkan wanda ya yarda da wannan jagorancin, to ya yi riƙo da ainihin wato abu mafi rauni ƙwarai da gaske. Ya yi riko da abin da ya yi gini da tubalin toka, wato nan da nan zai ruguje. Duk wanda ya yarda da cewa yadda zai so annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya jagorantar da hankalinsa, ya jagorantar da atifarsa, ma'ana ingiza zucinsa, duk abin da ransa ya tunkuɗo shi, to da shi ne zai so ko ya ƙi wanda ya ƙi annabi, to wannan halaka ta faru a ban ƙasa, ko musiba da bala'i sun faru a ban ƙasa. Wannan tasa za ka ga can da can ana ta samun ifface-ifface. Ba a daɗe da abin da aka gama ba da ɗan uwa Sheikh Malam Lawan Abubakar Triumph a Kano, dangane da abin da ya faɗi, dangane da abin da yake gudana. Ma'ana za ka fito da ilimi, kai kuma sai ka ga wani ya ga kamar ka ci zarafin wai annabi sallallahu alaihi wasallam, alhali albadi azlam, alhali shi wancan wanda ya yi shi ne mafi zalunci, shi ne abin zargi. Amma kuma saboda kai ka ɓoye gaskiyar da aka san ka da ita ta san annabin sallallahu alaihi wasallam, shi yasa shi ma wancan sai ka ga shi ma wai ai ya nuna maka ya fi son annabin sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa, a duk lokacin da ya zamo tambayar da muka yi shine, da menene ake son annabi sallallahu alaihi wasallam? Shin bil aql am bin naql? Shin da hankali ko kuma da naqal, abin da aka ciro daga annabi sallallahu alaihi wasallam? Wasu sai suka rintuma suka tafi zuwa na farko, ma'ana da hankalinmu za mu gane girma da darajar annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai asuwa, girman annabi da darajarsa ta fi ƙarfin hankalinka wallahi. Saboda hankalinka kai na nan Bauchi, da yadda kake zage-zage, da yadda kake ifface-ifface, da yadda kake surutu, baka da hankali. Wancan da yake can nesa da kai, hankalinsa daban da naka. Ko a tafiyar taku kai ka san wancan ya fi ka hankali, hankalinka ba hankalin ku ɗaya da nashi ba. To don Allah, da wani hankalin za mu auna ya zama ma'auni wajen san annabi sallallahu alaihi wasallam? Da hankalin wanda yake Dawanau a Kano? Ban san me zan ce muku a nan Bauchi ba, irin masu abin nan, an gane da kyau, psychiatrist, akwai irin asibitin mu in ka ce wa mutum Dawanau a Kano, to ka san kuma sai du'a'i kenan. To da irin wanda yake da matsala, yake da motsi a kansa, da irin tunanin da ya so annabi, da shi za a auna a so annabi, ko kuma da wanda yake da lafiyayye kubutaccen hankali? To waye mai lafiyayye mai kubutaccen hankali? Mai ashar gurin wa'azi, mai yin batsa, mai yin kaza? To waye mai kubutaccen hankali? Babu hankalin da ya cancanta ya iya gane kima da darajar annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda zai iya kadarta annabi sallallahu alaihi wasallam da wai hankalinsa. Kai kaɗan. Da me zaka kadarta shi ka girmama shi? Da abin da ya koyar, ya ce ku gane ga abin da yake na daidai, ga abin da yake na ba daidai ba. Ina fata mun fahimta. Yau idan ka zo ka ce ni a ganina, ni a tunanina, Atifar ka ingiza zucinka ta ingizo ka, ka ce ai ya zagi Annabi, to shikenan fitina ta faru. Sai a zo ana ta ɗauka alhakin mutane, alhali ba su ji ba, ba su gani ba. Ka zo ka ainihin wato a jarabce su da wannan al'amari ɗin. Ina fata mun fahimta. To don haka, kamar yadda ake kawo wani labari, wani bawan Allah ne, na'am, wani bawan Allah ne ya hau abin hawa. Yadda ake hakaito hikayar, na taɓa jinta da daɗewa a Freedom Radio Kano, lokacin wani shiri da suke washe kai cona. Sai wani mai ɗamara ne, aka ce ɗan sanda ne, ya hau abin hawa, mashin kenan. Lokacin da ya kai shi, shi kuma sai ya taɓa halin wasu daga ciki, sai ya ce ya nemi ya gudu, watakila ba shi da kuɗin da zai bayar. Kawai yana sauka, taimakonsa fa wannan mai ɗan acaɓan yayi, shi kuma yana sauka sai carab ya cire mukulli, ya ce ya kama shi. Menai? Sai ya kama dukansa. Mutane suka ya ce ya kama shi, sai sun tafi caji office saboda me? Ya yi laifi. Shi kuma bawan Allah nan ya gaya maka kyautayi, ya taimake ka, ya ɗauko ka, ya mutunta ka, ya darashta ka, amma abin da za ka iya sakan ya masa wai shine yanzu ka zo ka ce zai kama ka. Kawai sai ya ce, sai ya zage ya dinga jibgar wannan ɗan sanda ɗin. Ya akai, ya akai, Annabi ya zaga, Annabi ya zaga. Shi ma sai aka hau duka. Ina fata mun fahimta. To kaga kenan, ashe idan muka mayar da abubuwan mu kan hankali, to za a yi taɓarna ban ƙasa ƙwarai da gaske. Amma walau rudduhu ila rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Ma'ana komai ana komai da shi ga Allah da manzansa ne. To wanda ya yadda da cewa zai gabatar da hankalinsa wajen gane soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to zai shiga duhu da yawa ƙwarai da gaske. Za a zo da hadisai tabbatattu ya dinga kore su. Kai ba nan kaɗai ba, dole zai zo ya dinga kore wasu ayoyin, ko ya ce ba zai karanta waccan aya alqur'an. A'a, wai dan Allah, Qur'ani kam dan me aka saukar da shi? Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wal yatadhakkara ulul albab. An saukar da Alqur'ani dan a karanta, dan ai tintintini. Amma yau idan ka zo ka ce ga wata aya an saukar, ba a san a dinga karantawa, ba a san, to dan me aka saukar? Dan ai tintini. Ina fatan fahimta. Shi yasa wannan ayatul itab, ayoyin da suke nuni kamar zargi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu suke jin nauyi da fassarawa da kaza. To mu a takhassus a tafsir, wannan muna ɗaukar su a matsayin su ne maƙurar ma nuna mu'jizar Qur'ani, cewa daga Allah yake ba daga Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Ya yauda daga abin da yasa aka saukar da ayatul itab. An gane ayatul itab? Ayoyin da suke nuni akan irin afallahu anka, irin ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak. Ma'ana take kamar istijwabin Annabi sallallahu alaihi wasallam take ne, ma'ana kamar zargin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan kaza. Ina fatan fahimta. To wannan ayoyin a babukansu sun zo ne dan su nuna mana Alƙur'ani ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba, daga Allah yake, akwai wanda yake saukar masa. Domin da daga shi ne, ai ba wanda zai zargi kansa, ba wanda zai so a zage shi ko kaza. Abasa wa tawalla an ja'aka al'a'ma. Ina fatan fahimta. Amma Annabi duk abin da aka saukar masa, dan kasan shi annabi ne, al'aminu ne, mai amana ne, mai gaskiya, haka zai faɗi. Kai ko da an saukar masa da wahayi, misali yas'alunaka anil kaza qul kaza, misali yas'alunaka anil Anfal qulil anfalu lillahi war rasul, ana suna tambaye ka dangane da al Anfal. To Annabi ba zai zo ya ce muku al anfalu lillahi war rasul ba, a'a, zai faɗi yadda aka hakaito masa daga Allah Maɗaukakin sarki. Mala'ika Jibrilu zai zo ya ce masa yas'alunaka anil Anfal qulil anfalu lillahi war rasul. Yayin isarwar zai ce muku yas'alunaka anil Anfal qulil Anfal, hatta ce ka ce din haka zai ce, ba zai ɓoye ba, sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya kiyaye maka wannan girma da amana da darajar, kai ne kuma yau baka riƙe shi a matsayin wai ba zai koyar da kai abu ka yadda ba. Kai asuwa, hankalinka ya yi ƙaranci, baka da hankalin da za ka iya gane girman ma'anar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Da darajarsa, wallahi sai ta hanyar wahayi, sai ta hanyar shari'a, sai ta hanyar nusus, sai ta hanyar annuqul, abinda aka ciro mana, wanda ita ce hanya ta biyu, hanya madaidaiciya. Ma'ana, na'am, kulluna yadda'i wasalat bi Laila wa Laila la tuqirru lahu bidhak. Kowa zai zo ya ce yana son Laila, Laila wata tsaleliyar budurwa ce, amma wa Laila, ita Laila bata ce gawa na gawa na ba. Ma'ana, kowa zai so ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son sa, nasa ne, nasa ne. To wai tambayar mu, da wani alamomi ake son Annabi sallallahu alaihi wasallam? Yaya za mu so Annabi sallallahu alaihi wasallam? Tambaya ta ta biyu, da hankali ko da abin da aka ciro daga nassi? Abu na farko ya faɗi, ba za mu iya ganewa da kyau da hankali ba, saboda hankalin Zaidu ba ɗaya yake da hankalin Amru ba, saboda hankalin Audu ba ɗaya yake da hankalin Bulama ba. Afuwan, ba hazona ne, wato hankalin wane ba ɗaya yake da hankalin wane ba. Hankalin mutumin Bauchi watakila ba ɗaya yake da hankalin mutumin Kano ba. Hankalin mutumin Kaduna ba ɗaya yake da hankalin mutumin Zaria ba. Misali, hankalin mutumin Katsina ba ɗaya yake da hankalin mutumin Enugu ba. Ina fata mun fahimta. Kowa akwai saƙafa da tunani da ya taso da ɓangarorinsa. Ina fata mun fahimta. To kenan akwai abin da ya wahada mu, ya ɗayanta wannan hankalin, shine menene? Annas, shine koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai mai fama da cuta ta shubuha, idan ka ji wata aya da baka gane ta ba, akwai iham a ciki, akwai rikitarwa, zahiru ta'arud, aya ce ko hadisi ne, zahiruhu ta'arud, a zahirinsa kamar akwai karo. To babu wani karo, sai dai in kai ne ka je kai karo da titiri ko kuma wata dab ka je zaka mutu, amma ba magana karo. Ka koma cikin littattafa yadda malamai suka yi sharhi, an musu sharhi tun daga lokutan baya, ka fara zargin kanka baka gane ba ne. Ko kuma na biyu, me wannan abin yake nufi? Yau idan muka ce hankalinmu za mu jagorantar wajen fahimtar nassosi ko kuma fahimtar wane ne Annabi sallallahu alaihi wasallam, to za ka tuhumci da yawa daga cikin magabatanka. Duk littattafan nan da muke karanta sai ka rufe su, ba za ka yi amfani da su ba. Ina fata mun fahimta. To kenan me ake yi? Ka buɗe ka ga me waɗanda suka gabace ka cikin imani da musulunci ɗin suka fassara wannan al'amari ɗin. Ina fata mun fahimta. Alabashi kai ma sai ka i'malu aqlin ta'ub ɗin naka, ka ga abin da zaka cira. To don haka ƴan uwa, ana gane haƙiƙanin soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ta hanyar shari'a, ta hanyar wahayi, ta hanyar abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da kansa. Ina fata mun fahimta. To idan mun fahimci wannan matashiya ɗin da kyau, sai mu shiga kai tsaye waɗansu alamomi waɗanda dukkan wani mai da'awar san annabta a san Annabi sallallahu alaihi wasallam, to lalle ka san waɗannan su ne manya-manyan alamomin da ya kamata ka kiyaye su. Da'awarka a baka ba za ta amfanar da kai ba kai kaɗai. Ina fatan fahimta. In dai kana son sa, to lalle za ka yi masa ɗa'a, za ka yi masa biyayya. Alama ta farko da take nuni akan san Annabi sallallahu alaihi wasallam shine al-iqtida'u bih, ma'ana koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wattamassuku bi sunnatihi, da kuma ruko da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa wattiba'u aqwalihi wa af'alihi, da bin zantuttukansa da kuma ayyukansa sallallahu alaihi wasallam, da yi masa da'a cikin abin da ya umarta, da kuma hannuwa da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da nisantar abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Idan kai haka, to sai a ce na'am, wannan madalla da masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma waɗannan abubuwa mun samo su ne daga cikin karantarwa Alƙur'ani da karantarwa sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan fahimta. Qul, ka gaya musu, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Ma'ana, qul, ka gaya musu ya kai manzo sallallahu alaihi wasallam, in kuntum tuhibbuna Allah, idan har kuna son Allah, dan Allah ku ji wannan da kyau, fattabi'uni, to ku bi ni. Malamin mu marigayi ash-shahid da izinin Allah, Sheikh Jafar Mahmud Adam, yayi wani challenging wasu ƴan kwakwa da kwikwi da nan garin, naji suna ta cewa za su zunguro shi. To za mu kuma harba ta. Malam ya ce duk cikin Ƙur'ani ba za ka taɓa samun inda aka ce ku so Annabi ba. Na'am, malam haka ya faɗi, mu ma almajiransa haka muka faɗi.
Da ƙari. Wataƙila ya faɗi iya Hafsu, to mu mun ce cikin ruwayoyi 20 gabaki ɗaya ku zo mana da inda aka ce ku so annabi da wannan lafazin ahibbur rasul ko ahibbun nabi. Mun ba ku daga nan zuwa lokacin da za mu bar Bauchi. Ina fata mun fahimta. Ba za ka taɓa samu ba. Amma me ake nufi? Fattabi'uni, mahabba ɗin soyayya tana hukunta maka cewa ka bi annabi sallallahu alaihi wasallam. Kada ka ce mun manta da waccan aya cikin Tauba: Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasuli wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Mun santa, mun karanta ta, kuma mun san me ake nufi, malamai sun karantar da mu ita. Me wannan aya take nufi? Dan ita ce makurarsu in sun sha shaƙa a ce wai ita ce ake nufi ku so annabi, sai ka ce mutum baya jin larabci. Cewa muka yi ka zo da sigar da Allah ya ce ahibbuni, ma'ana a lafazi na annabi sallallahu alaihi wasallam a harshensa, ko kuma ahibbur rasul. Ina fata mun fahimta. Babu wannan fattabi'uni ko fattabi'uhu kuma ku bi ni. Ina fata mun fahimta. Waɗannan ayoyin dangogi ne guda takwas da Allah ya lissafo a cikin Bakara, a cikin Tauba. An gane da kyau? Allah cewa qul in kana aba'ukum, ka ce idan iyayenku sun kasance, sai ya lissafo su, in kana aba'ukum, iyayenku, wa abna'ukum, da ƴaƴanku, wa azwajukum, da ainihin wato matanku, haka ne ko? Wa ikhwanukum, da ƴan uwanku, wa ashiratukum, da danginku, wa amwalun iqtaraftumuha, da dukiyar da kuke wahala wajen tara ta ko kuma kuke santa, wa tijaratun takhshawna kasadaha, da kuma kasuwanci da kuke tsoron faɗuwa a ciki. Idan waɗannan dangogin guda takwas dukkaninsu ahabba ilaikum, suka zamo sun fi soyuwa gare ku, ahabba ilaikum minallahi, akan Allah, wa rasulihi, da manzansa, wa jihadin fi sabili, da kuma jihadi saboda Allah maɗaukakin Allah subhanahu wa ta'ala. Idan kun fifita dangogin can guda takwas akan Allah da manzansa da jihadi, fatarabbasu, to ku yi zaman dako, ku jira, hatta ya'ti Allahu bi amrihi, har sai Allah da sannan Allah zo zai muku da al'amarinsa. Anan ahadul umuri ne, ba ahadul awamiri ba, ma'ana uquba ake nufi. An gane da kyau? To ina magana cewa Allah ya ce kuso? Babu wannan siga, saboda ai wannan ahabba ilaikum, haƙiƙanin mahabba, soyayya, shine wannan ayat ta fassara maka. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Alqur'anu yufassiru ba'dahu ba'dan. Qur'ani sashen sa yana fassara sashe ne. Dama abu na farko wajen tafsirin Alqur'ani shine ka leƙa ka hango me Qur'ani ya fassara Qur'ani. An gane da kyau? Khairu man yufassiru al-kalama sahibuhu, mafi alherin wanda zai fassara zance shine wanda ya furta wannan zancen. Mu ma mun yadda da haka. A nan muka haɗu da ku ‘yan ƙur'ani zalla, amma kuma a can muka rabu da ku. Idan ba mu samu fassara cikin ƙur'ani ba, dole mu muskuta cikin sunna tabbatacciya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su kuma ba su yadda ba, a nan suka yi dawa, suka kasa dawowa, kuma ba za su dawo ba har abada, sai dai idan sun tuba. Ina fata mun fahimta. Ko kuma zantuttuka na sahabbai, ko kuma zantuttuka na tabi'ai waɗanda suka biyu sahabbai da kyautatawa. To don haka wannan ita ce cikakkiyar soyayya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Lalle idan da gasken gaske kane wa Allah, kana son Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ka yi masa biyayya. An gane da kyau? Na sha buga wannan misalin, zan maimaita. Walillahi mathalul a'la. Yau koda wata ce kake ƙauna, kake santa, matarka ce kana santa, wannan amarya ko uwar gida ko wace ce da kake santa, ko budurwarka ce ma da aka sa maka rana, musamman kana rajin kada a bige ka, ta ce tana son wannan abin da take so, za ka yi rara gefe wajen ganin ka faranta mata.
Don kai ma ta faranta maka. Ina fata mun fahimta. To ya ga kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam? To dan haka dai abu na farko, dole ne abin da zai nuna maka soyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam sau da kafa, kai riko da sunnarsa, sannan cikin furcinsa da zantuttukansa da ayyukansa menene ya koyar, kai masa da'a cikin abin da ya umarni, ka hannu cikin abin da ya hana. Ina fata mun fahimta. Kai a dunkule ma Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, ko a wata qira'ar iswatun hasana, liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine kyakkyawan abun koyi gare mu gabaki ɗaya. Na faɗa a ɗazu, wai ina matsayar take, ina inda rikicin yake? Ahlus sunna suka ce, muka ce mu fa abin da za mu aikata matuƙar addini ne, ba mu kamun ƙafa da kowa, ba mu shamaki wanda za mu ce ga wani wanda ya rufe mana ido dangane da koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina ake hange ake ɗagawa a gani? A'a, arraqamul awwal, mai Alƙur'ani ya faɗi, yaya Annabi ya fassara abin da Ƙur'ani ya faɗi, me Annabi ya koyar a cikin wannan. Ina fata mun fahimta. Wannan shine bambancin mu da su. Idan mu muka tashi muna ɗosano koyarwar shari'a ne a cikin doron koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda mun yadda ba ma zarginsa da ɓoye komai, ya yi bayanin komai. To ya kai kuma za ka zo ka ƙirƙiro wani abu, ashe kana tuhumarsa da bai yi bayanin komai ba kenan. Ya za ka sa wani a matsayin shamaki sai abin da ya faɗi shine za ka faɗi? Wai abin mamaki, abin mamaki, ka ji ɗa musulmi wai har ya zo yana cewa ga abin da Annabi ya faɗi ya koyar da bakinsa mai tsarki, mai daraja, mai karamci, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wallahi in ba Annabi ba, babu wanda yake da wannan sitamfi a cikin al'ummarsa. Ina fata mun fahimta. Ka zo ka ce wani da ya karanto wani abu na daban shi za ka ɗauka ka bar na Annabi, wai in an shaƙe ka ce wai kai masoyin Annabi ne, ƙarya kake, masoyin wancan mai gime rawanin ne. Ina fata mun fahimta. Wannan shine abin da almantiqul aqali, abin da hankali yake hukuntarwa. Me matsayin rigiman ne? Ni da kai mun ce muna son Annabi, haka ne, haka ne. To kowa yadda nasa. Ni na ce idan na ga kure cikin abin da malami na ya karantar da ni, zan ba shi uzuri, ba zan ɗauka ba, zan ɗauki na Annabi. Kai ma ka yadda da haka. Wallahi yana yadda sai an yi baje kolin ƙona littattafan su gabaki ɗaya. Wai me yasa suka tsani Sheikh Lawan Triumph ne? Wannan tsokano karatun da aka yi da ba a so a karanta, wai dan Allah an taɓa littafin da ba a so a karanta shi ba? Na'am, akwai littattafan da zaka ce sai ɗalibai da kaza da kaza, amma irin waɗannan littattafan ai akwai abin da ake so mutane su sani, ko akwai abin da kaza. Mu a cikin littattafa na sunna ka fito da komai, ba a jin tsoron a karanta shi matuƙar akwai yanayi da zai bayu a karantar, akwai maslaha a cikinsa, ba don tsoron wai cewa a kasa fahimta ba. To su kuma tsoron kada a kasa, ma'ana a gane waɗannan abubuwa da suke ciki na shirkiyat da abubuwa na matsaltsalu da suke a cikinsa gabaki ɗaya. To idan akwai kure a bashi mana, ko kuma ka yadda akwai kuren a ajiye shi. Ina fata mun fahimta. To bambancin sunna da abin da yake na bid'a kenan. Allah ya ganar da mu. Wannan shine abu na farko, san Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu, ‘yan uwa, al-iktharu min dhikrihi. Matukar kana san Annabi sallallahu alaihi wasallam, to lalle zaka ga kana yawan ambatan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma zaka ji kana son ainihin wato wata shauq li ru'yatihi, shauƙi malam da begen haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu aka faɗi wannan magana ba sa ganewa, amma bari ne mana ta 'yan zamani. Malam, an sa maka lokaci, musamman lokaci na midiya a yanzu, aka ce maka ga wata budurwa tsaleliya, son kowa ƙin wanda ya rasa, a wannan gari mai kyawawa, garin Kano. Eh, na'am. Ina fata mun fahimta. Aka ce daga nan Bauchi ga wata baiwar Allah, makaranciyar Ƙur'ani, gata Ta samu daraja da tarbiyyar gida, ga ta iyayenta masu mutunci, sannan ga 'ya'yan banki. Na'am, ka san Kano ai akwai abun ku. Sannan kuma aljamalu, kyau ba a magana, addini ba a magana, malama ce, malama ce wajen kyau, wajen koyar da kyau, malama ce wajen sarrafa dukiya, iyayenta mutanen kirki ne masu addini, kuma abin da ake so ta taɓa ganin ka kai take son gani ka aure ta. Kawai kai sirdi ka tafi Kano, ya kake ɗokin ganin wannan baiwa Allah? To wallahi al'azim, annabi ya fi kowane mai kyau kyau, annabi ya fi kowane mai matsayi matsayi, ya fi kowane mai daraja daraja. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yi kwaɗayin haɗuwa da shi, ka yi kwaɗayin haɗuwa da fuskarsa mai annuri, ka yi haɗuwa da ganin murmushin annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yi haɗuwa da yadda annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce ummati ummati, al'ummata al'ummata, ka yi haɗuwa da yadda za mu haɗu da annabi sallallahu alaihi wasallam ya shayar da mu daga cikin tafkin alkausara. Ka yi fata da burin haɗuwa da annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin kai ɗaya ne daga cikin masoyansa na ƙarshen zamani. Ka yi alfahari da haka. Shin kana jin hakan ko kuma baka ji? Alamar so ne ka dinga sa tunanin irin wannan, kana buƙatar haɗuwa da son ganin annabi sallallahu alaihi wasallam. Dukkan wanda yake son ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam zai iya ganin sa ko da a mafarki ne, amma fa namu ba irin nasu ba ne. Ganin sa a mafarki ba irin na wancananka ba ne. Ana iya ganin annabi a mafarki da sura kyakkyawa da hai'a kyakkyawa, amma wai wanda baka karanta shi ka san surarsa yadda take ba, ya za a yi hankalinka ya suranta maka wani annabi ne? Ina fata mun fahimta. Sannan kuma babu yadda za a yi wai a mafarki a ce ga wani shari'ar da a raye a farke bai ba da ita ba sai a cikin mafarki. To me yasa aka ɓoye ta? Ashe kenan na baya ba su sani ba, sai na ƙarshe ne za su sani. Bogi ne, an daɗe da cinye wannan kasuwar a baya, an kaɗa mata ƙararrawa, an siyar da ita tun a baya, ƙararrawarta ta tashi. Babu wani abin da za a ba da shi a mafarki da sunan wahayi, abin da ba a yi shi a farke ba. Annabi ya cika addini, ya yi bayani daki-daki, dalla-dalla, alima man alim wa jahila man jahil. Babu wani buƙatar sai an keɓanta wani a ce ta mafarki aka bashi wannan abin, kuma wai tsaban marinin hankali malam. Wannan fa abin da aka ce an bayar, akwai fa abin da annabi ya bayar a farke, kuma ba haka kawai ko don ku ja mana layi, za mu zo kan gabarsa da izinin Allah. Don haka mu farka mi karatu. Karatu shine bambancin sunna da bid'a. Wallahi sunna ita take koran bid'a a ko da yaushe. Ka duba a da da yanzu, gaba sunna take ko baya take yi? Walillahi alhamdu wal minna. To don haka ƴan uwa, mu yawaita ambatan annabi sallallahu alaihi wasallam, mu yawaita san haɗuwa da shi ta yadda za mu dinga aikata sunnoninsa sallallahu alaihi wasallam. Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala yana da magana mai kyau, yake cewa, bari na karanto ta: kullama akthara min dhikrihi a min dhikril mahbubi wa istihdarihi fi qalbi. A duk lokacin da mutum ya cika yawaita ambatan abin da yake so da yawaita gabato da shi a zuciyarsa, wastihdar mahasinihi, ya dinga gabato da kyawawan ainihin wato abubuwa nasa, wa ma'anihil jaliba lahu, da ma'anonin da suke sanyawa a so wannan mutumin, to zaka samu tada'afa hubbuhu lahu, zaka samu soyayyarsa ga wannan mutumin ta nunku, ta daɗu, ta ƙaru. Kamar yadda na buga wancan misalin, ana baka labarin wance da kirkinta da mutuncinta da kyanta da kaza, kuma kowa batunta yake da kirki da kaza, zaka ji wata ruruwar wutar bege a zuciyarka tana ƙaruwa sai ka ganta. Haka ne ko ba haka ba? Sannan kuma za ka samu shauƙin haɗuwa da wannan a koda yaushe, ya malale zuciyarka a koda yaushe. Burinka Ka haɗu da wannan bawan Allah ko wannan baiwar Allah. To ina ga Annabi sallallahu alaihi wasallam? Kana jin Annabi a matsayinsa shi aminu ne mai gaskiya. Kana jin Annabi a matsayinsa shi ya fi son ka da kanka da kake wa kanka. Shi ɗin in baka ji kana son sa yadda za ka iya ɗaukar mahaifinka da mahaifiyarka su zamo fansa gare shi ba, to akwai saura. In baka jin haka, to akwai saura cikin soyayyarka da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan fahimta. Wata rana Umar ya ce yana son Annabi sallallahu alaihi wasallam a karan ainihin wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da saura, har sai da ta kai da ya ce yana son sa a kan kansa da iyayensa su zama fansa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ce al'ana al'ana ya Umar. To dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam jallayi ne, sai ka fifita shi akan komai. In aka ce fa shi din fansa ne, zaka ba da komai ya zama fansa, ana nufin ka ba da komai, ma'ana kai ka mutu shi ya rayu, kai ka wahala shi ya ji daɗi, kai ka zamo shawiya shi ya zamo shalele sha daɗi, sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka ga mazahir da alamomi na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda suka dinga yi masa. Ka je ka karanta mai Abubakar ya radiyallahu ta'ala anhu lokacin hali na tafiya, ga Umar radiyallahu ta'ala anhu. Da a ce wannan kadai ya ishi maudu'i da za mu tattauna yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka dinga nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙauna da biyayya da sansa akan kowa. Abubakar ya dinga tafiya, yayi baya, yayi gaba, yayi dama, yayi hauni, tsoron kada wani abin ƙi, abin cutarwa ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka duba mawkifin Sayyidi Ali radiyallahu ta'ala anhu lokacin da za a yi hijira. Malam, mutuwa ce ƙiri-ƙiri, an san da mutuwa, ana neman Annabi. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Malam, suka yi ittifaki akan za su je su kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowace kabila cikin Larabawa akan a zo a haɗu a rasa gane wace kabila ce ta kashe Annabi, dan kada ainihin wato Banu Hashim su ce za su caji wata kabila da cewa sun kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka yi dafifi akan za su su kashe Annabi a wannan daren, a daren da kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi musu umarni da su yi hijira daga Makka zuwa Madina. Kai, Annabi jarumi ne, Annabi kwamanda ne, Annabi sadaukin sadaukai ne. Ina jarumi ga shugaban jarumai, jaruman jarumai, ga danga kusar yaƙi, salawatu rabbi wa salamuhu alai. Ba tsoro, sai da wasu ɗin suka fara yin gaba, an san suna hijiran, amma Annabi bai ce mu tafi ba sai da ya tabbatar da mabiyansa sun fara yin gaba. Sannan fa dan Allah ku ji wani shegantaka, lokacin da suke tunanin kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai fa amanoninsu a gun Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake dan a nuna maka kuma Annabi annabi ne. Annabi ba wai yana kiransu ba ne dan kiyayya, wallahi suna neman kashe shi ne, yana neman su rayu. Suna neman shiga wuta, yana neman su shiga aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi Sayyidi Ali da ya kwanta a makwancinsa. Amma gabanin nan, kun san daga cikin manya-manyan dalilin da ya sa ya zaunar da Aliyu? Na farko, kar ku manta Aliyu ɗan uwansa ne, ɗan baffansa ne, Aliyu sirikinsa ne radiyallahu ta'ala anhu. Bai fifita wani ba dan a zarge shi da me selfishness, ashe yana da san kai, ananiya. Yadda ya fi so, Albatul Fatimatu Zahra, na Fatima, ya ɗauka ya bawa Sayyidi Ali radiyallahu ta'ala an. Amma duk da ƙaunar da yake musu, ya ce zo. Daga cikin purpose ɗin abin da ya zaunar da Aliyu a firashin Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin hijira, waɗannan amanoni na mutanen Makka ga su, in sun zo ne ma ka ba su. Kada ku manta ba, sun kori mutanen da an raba su da gidansu, an raba su da dukiyoyinsu, an raba su da iyalansu. Udhina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu inna Allaha ala nasrihim laqadir alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. Ina fata mun fahimta. Ukhriju min diyarihim, aka fitar da su daga gidaddajinsu ba dan komai ba.
Kawai sai dan sun ce Allah shine Allah. To don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jagorantar da Aliyu akan ya kwanta a wannan firash nasa, mashimfiɗi nasa, shimfiɗarsa. Sayyidi Ali radiyallahu ta'ala anhu, dan a nuna maka shi ma ya koya daga Annabi, jarumi ne abun koyi, bai ɗar ba, ya yadda wanda mutuwa ce wannan. A shugabanka ake nema a kashe, amma a ce yau ka yi sacrificing, kai tadhiya, Annabi ya rayu, kai ka mutu. Wallahi ina muku rantsuwa, da Annabi yana nan a cikinmu, wasu a ce ga Annabi ya rayu, su su zo a yanka su, wallahi da kaga yadda ake tsere, da yawa ba za su yadda ba. Da yawa san abin da ya ja wancan matakin farko ne da na gabatar, hankali ne, buyagi ne. Amma da za a zo ainihin ainul ma'araka, to da lokacin za ka ga suwaye jarumai, suwane ne kuma tsorata. Jaruman farko su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin yadda suka dinga yin tadhiya da rayuwarsu, suka dinga sadaukarwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shigen abin da muka gabatar a waccan lakca da ta gabata. To haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suke nuna soyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alama ta uku da take nuna maka san Annabi sallallahu alaihi wasallam, as-salatu alaihi, as-salatu wat taslim, ma'ana yin salati da yin taslimi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam, yan uwa, sallu ala nabi, mu dinga yi wa Annabi salati, mu dinga yi wa Annabi salati, mu dinga yi wa Annabi salati. Gwargwadon yi wa Annabi salatinka, gwargwadon yadda za ka samu darajarka. Kuma ana gabatar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da salatan da muke masa, musamman a ranar Juma'a. Kana son kusanci da Annabi? Yi masa salati. Kana son daraja ka ta ɗaukaku wurin Annabi da Allah? Yi masa salati. Kana son Allah ya soka? Yi wa Annabi salati. Kana son ka ga buɗin rayuwa? Yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Kana son ka ga yalwar ƙirji? Ka dinga salati, ɗan uwa. Kana son buɗe a kasuwa? Dinga yin salati. Kana son lafiya? Dinga yin salati sallallahu alaihi wasallam. Amma wani irin salatin? A nan rigimar take. Na'am, lokacin da watan ayat ta sauka cikin Ahzab, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sahabbai suka zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce, mun san kaifa nusallimu alaik, mun san yaya zami maka sallama, assalamu alaika ya Rasulullah, amma yaya zami maka salati? Dan Allah, wai mutanen da ba su fahimtar wannan karatun sai na rasa, wai fa anna yusrafuna, fa anna yufakuna. Na'am, ta ina ake kawar da su? Ta ina ne ake, me yasa ba su fahim? Fama li haula'il qaumi la yakaduna yafqahuna hadithan. Yau fa lokacin da aka saukar da wannan ayar, na'am, sahabbai suka zo suka ce, gashi mun san ya zami maka sallama, assalamu alayka ya Rasulullah, amma ba mu san ya zami maka salati ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce ku ce kaza ba, sai da ya jira wahayi. Nabiyyun bila wahyin la yatasarraf. Dan haka mala'ika Jibrilu ya zo ya koyar da salat Ibrahimiyya. Qulu, dan Allah wani siga ce wannan? Fi'ili ne, in bai zamo amri ba, ba zai ƙasa da ainihin wato mandubi ba. Ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. A nan akwai sigogi na salat Ibrahimiyya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, kamar yadda Ibn Kathir ya koro cikin tafsirinsa. Mu a fahimtar mu, mafi darajar salati, mafi alherin abin da za ka samu lada tudu biyu, ko in ce ma tudu uku. Na farko, ladan salatin. Na biyu, ladan kwaikwayo. Ina fatan fahimta. Sannan na uku, Kana jin cewa Annabi ne ya koyar da wannan da bakinsa mai tsarki ya fito daga gare shi. Wannan niyya ita ma ta daban ce, ladanta daban da izinin Allah. Ina fata mun fahimta. Ba mu inkarin wani salati na daban, dan kada ka kama mu da cewa ga wancan yayi salati, yayi salati, yayi kaza. Matukar ma'anonin salatin masu kyau ne, matuƙar babu shishigi da wuce gona da iri cikin salatin, ba mu inkari. Uwa uba, matuƙar kuma baka zo ka kitsa wasu ƙarerai akan wannan salatin ba, to a nan ne muke zara takobi mu ce sai mun yaƙi duk abin da bai tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Dama ka yi shiru, iya lafazin da kake faɗi, ka nemi lada da shi, Allah ya baka lada. Amma ka ce wannan fasalatin ta daban ce, wannan fasalatin special salati ce, saboda an ba wa ita ne ga wani mutum wanda yake mai girman daraja, mai girman kaza da kaza, Allah ya ƙara masa daraja, amma ta kai daraja Annabi? To mun yadda da darajarsa, amma mun ɗauki mafi daraja wanda ya koyan mana da bakinsa mai tsarki a littattafa a farke, kuma mafarke ya fi mafarki. Ina fata mun fahimta. Farke ya fi mafarki. Idan ka ce mafarki ya fi farke, to shikenan. Dan Allah, yau a zo a baka zunzurutun kuɗi gashi nan miliyan 100 a farke da miliyan 1000, biliyan 1 kenan a mafarki, ku ba shi amsa, wanne zai ɗauka? Gwara, mala ya ce gwara 50,000 a farke da biliyan 1 a mafarki. To ya ina abin da aka ba da shi a farke da ruwayoyi tabbatattu, za mu bar shi mu ɗau abin da yake a mafarki? Allah ya ƙara wa shehinka daraja, amma mu dai mun ɗauki a farke yadda ya zo mana da ingantattun lafazi. Ina fata mun fahimta. Ba aya, ba hadisi, ba duka, ba zunguri, ba hauri. Ina fata mun fahimta. Gaskiya ɗaya ce. Ja alhaq wa zahaqa albatil, innal batila kana zahuqa. Allah ya gane da wanda bai gane ba. ‘Yan uwa, na mana shiri na alamomin san Annabi sallallahu alaihi wasallam da dama, amma tun ɗazu ake ta nuna min lokaci yayi, dole babu yadda zan tsaya, sai dai in gayo muku a gurguje. Na huɗu shine ka jagorantar da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen duk abin da za ka yi dangane da fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt wa yusallimu taslima. Sannan na biyar, dole ne ka dinga san wanda Annabi yake so. Annabi yana son iyalansa, yana son sahabbansa. Dole ka so sahabban Annabi. Kin sahabban Annabi kin Annabi ne, kuma kin iyalan Annabi ne. Dole ka so wanda Annabi yake so. Mu ahli sunna mun so Annabi, mun so iyalan gidan Annabi, mun so sahabbai al-muhajiruna wal ansar, dukkaninsu muna son su yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu. Abu na shida, ka dinga yin ladabi lokacin da aka ambaci sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko Allah ma idan ka ji zai kira Annabi, ya ayyuhar rasul, ya ayyuhan nabi, ina fatan fahimta. Wato haka yake kiransa da girmamawa da ladabi. Amma dan Allah ina ladabi cikin wai ka ji mutum wai dan musulmi, wai musulmi, wai mai da'awar Annabi, wai ka ji cewa wannan abin da yake yi, wannan dab hakaituwan irin wannan, wai idan ba ku da irin Dawanau, wallahi za mu ɗau mutum mu kai shi Dawanau na Kano, saboda duk mai cikakken hankali ba zai irin wannan tunani ba. Allah ya ganar da mu. Abu na bakwai shine ka dinga ba da kariya da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na takwas shine yaɗa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowace ne mata shiri. To amma na ca nake awannin da yawa, ashe akwai masu alwaƙatu. An gane alwaƙatu? Timekeeper kenan, wanda zai ce lokaci yayi, kuma shi shugaba ne a wannan babin, dole mu bi shugabanci, ba za mu kuruji ba da izinin Allah. To abin da muka faɗi na daidai, Ubangiji Allah ya damu cikin ladan, na kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah ya gafarta mana. Wa bihadal qadri kifaya, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.